Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Al'ummar Najeriya na fatan samun sassaucin tsadar fetur bayan matakin Dangote na zabtare farashin man. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Sudan ta Kudu bayan zargin yunkurin juyin mulki da ya tilasta shugaba Kiir dakatar da balaguro ƙetare. Wani rikici tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna ya haddasa asarar rayukan mutane 82 a Pakistan. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, matatar man Dangote ta sanar da zabtare farashin man fetur da aƙalla naira 20 ga 'yan kasuwar da ke sayan mai kai tsaye daga gare ta. Daidai farashin ya sauya daga naira 970 zuwa wato daga naira 990 zuwa naira 970 a yanzu. Matakin da ya sanya fatar iya samun sassaucin tsadar man a sassan ƙasar mai arzikin mai, wadda yanzu haka ke halin matsanancin tsadar rayuwa da hauhawar farashi sakamakon matakin gwamnati na janye tallafin mai. Da safiyar yau Lahadi ne matatar ta Dangote ta bakin jami'in hulɗa da jama'ar ta Anthony Chiejina ki sanar da wannan mataki da ta ne samu maraba daga 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun al'ummar ƙasar. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta nan ta roƙi shugaban ƙasar Bola Tinubu da ya gaggauta magance matsalar yunwa da taɓarɓarewar tattalin arzikin da ke addabar jama'a a wani yanayi da matsaloli ke sabbaba mutuwar mutane a kowace rana cikin sassan ƙasar. Na so da ta yi wannan koke a cikin wata sanarwa da ta fitar ɗauke da sahanin sakataren ƙungiyar Abdulyakin Odunayo, ta ce matsalar yunwa na ci gaba da ta'azzara a sassan Najeriya tun bayan hawa mulkin Tinubu, wanda ke da nasaba da wasu tsare-tsare da gwamnatin ta bijiro da su. Mahukuntan Jamhuriyar Benin a yammacin Afirka sun sassauta haramcin shige da ficen da ke tsakaninsu da makwabciyarsu Jamhuriyar Nijar bayan takaddamar ƙasashen biyu da ta kassara kasuwancin da ke tsakaninsu na tsawon lokaci tun bayan juyin mulkin sojin Yamai na watan Yulin 2023. Haɗakar AES da ta ƙunshi ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso na shirin fitar da wani tsarin samar da dunkulalliyar takardar tafiye-tafiye guda a matsayin wanda al'ummomin ƙasashen uku za su riƙa shige da fice a tsakaninsu ba tare da shamaki ba. Matakin dai ina sake nuna ƙarfin alaƙar da ke tsakanin ƙasashen uku waɗanda dukkaninsu ke ƙarƙashin mulkin soji.
RFI.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗarcen a Sudan ta Kudu bayan tashin tashinar ƙarshen mako da ya tilasta shugaba Salva Kiir dakatar da balaguran da ya shirya zuwa ƙetare saboda fargabar iya fuskantar juyin mulki. Duk da rashin lafiyar da shugaban na Sudan ta Kudu ke fama da shi da likitoci suka nemi ya fita ƙetare don duba lafiyarsa. Halin da ƙasar ta shiga ya tilasta shugaban dakatarwa tare da kiran taron gaggawa na majalisar ministocinsa da kuma ɓangarorin tsaron ƙasar mai fama da rikici. Dubban mutane ne suka fita zanga-zanga yau Lahadi a Angola a wani gangamin kalubalantar gwamnati da ke matsayin mafi girma da ƙasar ta gani tun bayan boron shekarar 2022, wanda jama'a suka fita don kalubalantar sakamakon zaɓe a wancan lokaci. Rahotanni sun ce mutanen da suka bazu a titina sun haura 4,000 kuma sun yi gangamin cikin lumana don kalubalantar halin da ƙasar ke ciki tare da yin tir da matakan shugaba Joao Lourenco. Akalla mutane 82 suka rasa rayukansu a Pakistan yayin da wasu 156 kuma suka jikkata a wani fada da ya barke tsakanin mabiya Sunna da Shi'a wanda aka shafe kwanaki 3 ana gwabzawa. Pakistan mai rinjayen musulmai mabiya sunna, yankin Kurram da ke lardin Khyber na sahun yankunan da ke da rinjayen mabiya Shi'a, kuma a lokuta da dama akan samu barkewar rikici tsakaninsu da tsirarin mabiya sunnan da ke rayuwa a lardin. Tsawon shekaru aka shafe ana fuskantar makamancin rikicin tsakanin ɓangarorin biyu masu mabambantan aƙida da ke cin karo da juna a batutuwa da dama, wanda a wasu lokutan kan kai ga asarar ɗimbin rayuka kamar na wannan karan. Rasha ta zargi Amurka da shirin amfani da yankin Taiwan don asasa rikici a nahiyar Asiya bayan matakinta na ƙarfafa alakar tsaro da yankin wanda ke matsayin mallakin China. Karamin ministan harkokin wajen Rasha Andrei Rudenko yayin zantawarsa da kamfanin dillancin labarai na TASS ya jaddada cewa Moscow za ta ci gaba da mara baya ga Beijing don katse duk wata fitina da ka iya kunno kai a nahiyar ta Asiya bisa muradin Amurka. Al'ummar Uruguay na kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. Zaɓen da ake sa ran ɓangaren adawa na jam'iyyar masu tsaka-tsakar ra'ayi ya iya lashewa. Ko da yake akwai ƙalubale daga ɓangaren jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya, wadda ke samun goyon bayan jam'iyyar da ta zo ta uku a zaɓen da ya gabata.
Ƙasar mai yawan jama'a miliyan 3.400 ta yi suna ne da wuraren shakatawar bakin ruwa da ke jan hankalin masu yawon buɗe ido a duk shekara, baya ga matakinta na halasta amfani da ganyen wiwi. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin ya kunsa a wannan makon akwai tsokaci ko kuma martani daga ɓangarori daban-daban dangane da umarnin da Kotun Duniya ta ICC ta bayar na sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaronsa da kuma ɗaya daga cikin jagororin mayaƙan Hamas. A can gabashin Turai kuwa, yaƙin Rasha da Ukraine ne ya ɗauki sabon salo, inda a karan farko ɓangarorin biyu suka fara amfani da manyan makamai masu linzami waɗanda ke cin dogon zango wajen kai wa juna hare-hare. A Najeriya kuwa za a ji yadda 'yan ta'adda suka yi wa jami'an tsaro na Civil Defense kwantan ɓauna, to sai dai duk da mamayar ta bazata da suka yi, 'yan ta'addar ne suka kwashi kashinsu a hannu. A can Kenya kuma, ikon Allah ne ya bayyana wanda masu iya magana kan yi wa ado da wai na kwance ya faɗi, domin kuwa wasu nau'ikan tsutsotsi ne suka bayyana da ke cinye robobi har ma su yi kashinsu. Waɗannan da ma wasu labaran na kunshe cikin shirin wannan makon. To an kai ƙarshen mako ne a yayin da ake ci gaba da samun martani daban-daban dangane da umarnin da Kotun Duniya ta ICC ta bayar na sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaronsa Yoav Gallant da kuma ɗaya daga cikin kwamandojin Hamas Muhammad Dair ko Almisri saboda aikata laifukan yaƙi. Yayin da wasu ke murna da wannan mataki, wasu kuwa kamar Amurka watsi suka yi da shi. Kan haka ne editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin shari'a Farfesa Shehu Abdullahi Zuru.
Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, da farko me zaka ce dangane da wannan umarni na Kotun Duniya?
To ai dama dokokin kotun duniya sun ba da hurumin yin haka a kotun kanta. Duk inda kotun take da hujjoji ƙwararru wanda suke nuni da cewa an ci zarafin bil'adama ko kuma an yi ma bil'adama kisan gilla, a kotun tana da dama ta miƙa sammacinta ga waɗanda take zargi domin su kare kansu a gaban kotun. Saura da me ka san akwai dokokin duniya, sannan kuma akwai siyasar duniya, kuma suna tafiya ne bai ɗaya. Idan za mu yi la'akari da abubuwan da suka faru a can baya wanda suka shafi sammacin kotun, ana iya ikirarin da ma siyasar duniya ta fi ƙarfi bisa ga dokokin ƙasa da ƙasa na kotun.
Wato ana iya cewa duk da an ba da sammacin, siyasar duniya na iya yin tasiri akan dokokin duniyar?
A ƙwarai da gaske kuwa. Idan za ka tuna a can baya lokacin da aka gurfanar da shugabannin Sabiya a lokacin da aka yi yaƙin Bosnia Herzegovina, ina maganin shi Slobodan Milosevic da Ratko Mladic. An kai ruwa rana sabili da a ƙasashe da yawa duniya suna ganin kamar renin wayo ne, domin a can baya kamar katsalanda da ƙasar Amerika ta yi a ƙasar Iraki, akwai hujjoji waɗanda suke nuna da cewa shugabannin Amerika na wannan lokacin ya kamata da a ce an gurfanar da su, amma aka yi biris. A wannan karan da yake ya shafi ƙasa ce ƙarama a yanayin nafiyar Turai ta Sabiya a lokacin, sai suna ganin kamar renin wayo ne ake son a yi ma shugabannin ƙasan na wannan lokacin Slobodan Milosevic da kuma Ratko Mladic.
To yanzu bisa dokokin duniyar, ita kotun tana da hurumi ta taka rawa a wannan hali da ake ciki a yaƙin da ke gudana a Isra'ila?
A gabar dokokin duniya ya kamata da a ce umarnin da kotun duniya ta bayar da cewa ƙasar Isra'ila ta dakatar da kashin gilla da take ma 'yan Falasɗinu, ya kamata da a ce ƙasar ta saurara. Amma kamar shimfiɗar da muka yi a can baya, mafi yawancin lokuta siyasar duniya ta fi ƙarfi, ta fi tasiri bisa ga dokokin ƙasa da ƙasa. Kar ka manta a lokacin da kotun duniya ta nuna da cewa tana da hujjoji ƙwararri waɗanda suke nuni da cewa Benjamin Netanyahu ya yi wa 'yan Falasɗinu kisan gilla a West Bank da kuma a tsibirin Gaza. A wannan lokacin ƙasar Amerika da ƙasar Ingila da ƙasar Faransa, waɗannan ƙasashen uku sun yi to ƙarara suna nuni da cewa kada ma kotun ta fara, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
To yanzu ana iya cewa kamar an samu ci gaba, me zai biyo baya?
Baka gurfanan da wanda kake zargi a gaban kotu idan har ba wai ya shiga hannunka ne ba.
To ƙungiyar ƙasashen Turai ta bayyana cewa wannan umarni ne na kotu, babu siyasa a ciki, ya zama wajibi a aiwatar da shi.
Watan abu gijaki ne abu gitaki, ba kuma ƙaramin namijin ƙoƙari ne ba na umarnin da ita ƙungiyar tarayyar Turai ta bayar. Kada ka manta da cewa nan gaba kaɗan za a samu canjin shugabanci a ƙasar Amerika. Kuma idan har shugaban ƙasar Amerika ya nuna da cewa Amerika ba ta da ra'ayin haka, wannan umarnin ba wani tasiri zai yi.
Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, mun gode sosai.
Na gode ƙwarai.
To a yayin da ake ci gaba da tofa albarkacin baki ba kan Rashar. Wannan na zuwa ne bayan da Ukraine ɗin ta samu tallafin amfani da nakiyoyi daga ƙasashen yammacin Turai wajen hana dakarun Rasha da na Koriya ta Arewa ci gaba da yi mata kutse, kamar yadda za a ji cikin rahoton Ahmad Abba.
'Yan jaridu da dama a ƙasar Rasha sun ba da rahoton waɗannan hare-hare a dandalin sada zumunta na Telegram. Kuma wani jami'in gwamnatin ƙasar da ya nemi a sake sunansa ya tabbatar da aukuwar lamarin. Rasha dai ta ce amfani da makaman yammacin Turai a cikin yankunanta da ke nesa da kan iyaka zai kasance wani mataki na ta'azzara yaƙin. A yayin da ita Ukraine ke cewa tana buƙatar kare kanta wajen kai hare-hare kan sansanoni da Rasha ke amfani da su wajen jaddada mamayar da take mata sama da kwanaki 1000 da suka wuce. 'Yan jaridun Rasha masu ɗaukar rahotanni akan yaƙin sun wallafa hotunan bidiyo da suka hada da tarkacen makaman a yankin Kursk a dandalin Telegram, inda aka ji fashe-fashe masu ƙarfi aƙalla 14. Gwamnatin Ukraine ta daɗe tana roƙon ƙawayenta na NATO da su bata damar amfani da makaman da suka samar mata kan Rasha, kuma a wannan makon ne shugaba Joe Biden na Amurka ya sale mata amfani da makaman Amurkan masu cin dogon zango, watanni 2 kacal gabanin barinsa karagar mulki.
To bayan hare-haren da Ukraine ta kai mata ne, ita ma Rashar bata ɓata lokaci ba wajen mayar da nata martanin, inda a karon farko ita ma ta harba makamai masu linzami waɗanda ke cin dogon zango kan birnin Dnipro na ƙasar Ukraine. Makamin da Rashar ta yi amfani da shi ana ƙera shi ne domin kai farmaki da nukiliya. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Harin, idan aka tabbatar da shi, zai nuna yadda tankiya ke ta'azzara a wannan yaƙin da aka shafe watanni 33 ana gwabzawa, bayan da ita ma Ukraine ta harba makami mai linzami da ta samu daga Amurka da Birtaniya cikin Rasha a wannan makon, duk da kashedin da Rasha ta shayi. Ƙwararru a fannin tsaro sun ce zai kasance karan farko da aka yi amfani da makami mai linzami da ke cin dogon zango, makamin da aka ƙera don harba makaman nukiliya zuwa nesa. A wani saƙon bidiyo, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce gudu da tasirin wannan makami ya nuna cewa Rasha ta harba makami mai linzami mai cin dogon zango, wanda a turance ake kira Intercontinental Ballistic Missiles. Rundunar sojin saman Ukraine ta cikin wata sanarwa ta ce an harba makamin ne daga yankin Astrakhan na Rasha mai nisan kilomita 700 daga Dnipro na tsakiya maso gabashin Ukraine, sai dai bata yi bayani ko makamin na ɗauke da nukiliya ba. Da aka tambaye shi akan sanarwar sojin saman Ukraine, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya tura manema labarai gun rundunar sojin Ukraine don amsar da suke nema.
To daga gabashin Turai sai Najeriya, inda a cikin makon da ya kare rundunar tsaro ta Civil Defense ta ce 'yan Boko Haram sun yi wa jami'anta kwanton bauna a kan hanyarsu ta zuwa Kaduna daga jihar Neja, bayan da suka kammala sintirin baiwa turakun wutar lantarkin yankin Shiroro kariya. Mai magana da yawun rundunar Babalola Afolabi ya ce jami'ansu bakwai sun ɓace, yayin da kuma wasu bakwan suka jikkata. To sai dai ya ƙara da cewar sun samu nasarar kashe mayaƙan guda 50. Wakilinmu daga Kaduna, Aminu Sani Sado, ya ziyarci asibitin da aka kwantar da waɗanda suka ji raunin, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Na ziyarci asibitin sojoji na 44 da ke garin Kaduna, inda nan ne aka kwantar da jami'an tsaron na rundunar Civil Defense da aka raunata. Na kuma yi ƙoƙarin jin ta bakinsu, amma lamarin ya citira. Har wayo na kuma ji ta bakin wani da ke jinyar mahaifiyarsa wanda idansa aka kawo su.
Ranar Litinin da daddare aka kawo su. A wajejen misalin 9 saura muka ga an fara fito da marasa lafiya, daga ciki har da wasu 'yan ƙasan waje. Wani kuma mun ga bayan wuyan shi haka da jini, su 'yan China ɗin.
Kamar mutum nawa ka gani?
'Yan civil defense ne. Akalla ba a ƙasar ba dai mutane sun kusa 10 ne wanda aka wuce da su emergency. Wani an harbe shi a hannu, wani an harbe shi a gefen ciki, wani ta gefen bakin shi.
To koya masana harkar tsaro irin su Manjo Yahaya Shinku mai ritaya ke kallon irin wannan salo?
To ai hakan bai zo da mamaki ba, tunda kamar yadda Bahaushe ke faɗa da cewa yaƙi ɗan zamba ne. Shi kwanton ɓauna dama akasari waɗanda suke yin shi suna sa ran za a biyo wannan hanyar ne. Lallai lallai suna da bayani akwai waɗanda za su biyo wannan hanya, sai dai kawai a tsakaninsu su ma'aikatan su riƙa kiyayewa. Ta yiwu a cikinsu akwai wanda suke ba da bayanin tafiyarsu ko kai da kawonsu ta yadda waɗannan mutane za su yi musu irin wannan hari.
Sai dai a sanarwar da kakakin rundunar tsaron ta Civil Defense Babalola Afolabi ya fitar a jiya Talata, ya tabbatar da ɓacewar jami'an su bakwai da kuma raunata bakwai, amma ya ƙara da cewa sun samu nasarar kashe sama da mayaƙan masu tada ƙayar baya guda 50. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To har yanzu shirin na zagaye duniya na Najeriya, inda a makon da ya ƙare gwamnatin Neja ta dakatar da wani malami mai wa'azi a jihar bisa zarginsa da yada da'awa da tsatsauran ra'ayi irin na 'yan Boko Haram. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ne ya aiko mana da rahoton.
Ku zo kuma mutane wa'azi da sanyi mana, ku ce demokradiyya shirka ne. Mu mun yi zafi, mun ji mun yi zafi, kai kai sanyi. Wani masallaci a Najeriya ka ji ana cewa demokradiyya shirka ne?
Wannan shine irin wa'azin da malamin ke yi da ya janyo gwamnatin jihar ta ɗauki matakin dakatar da shi. Malam Umar Faruk Abdullahi shine darakta janar na hukumar kula da harkokin addinai na jihar Neja, kuma ga ƙarin haske da ya yi.
Akidunsu a fili yake. Tambayoyi da aka yi mashi da jawaban da amsoshi da ya bayar, to ya nuna yana da aƙida irin ta 'yan Boko Haram. Malaman ƙasar nan gaba ɗaya ya kafirtar da su cewa duk wanda ya bi su ma wuta ya yi.
To sai dai malamin mai suna Muhammad bin Muhammad ya musanta zargin da ake masa na cewa yana yada da'awa irin na 'yan Boko Haram, amma ya jaddada aƙidarsa ta yaƙi da dimokuraɗiyya.
Kaga wannan ita ce project da ake mutu ya gama digiri, kuma ga sunana a jiki, kuma na yi, kuma ba zan je in abu kuma zan ce haram ne. Makarantar boko kamar sana'a ce, saboda haka halal ne. Ba ka cewa dole sai kai boko, a ganin dama ne. Dimokuraɗiyya kafirci ce, shirka ce babba.
Kasancewar a martaninsa kan dakatarwar, malamin ya nemi da an haɗa muƙabala tsakaninsa da malamai. Malam Rabiu Garima guda ne daga cikin malamai a jihar Neja, kuma ga abin da ya ce.
Irin wannan abu yana ɗaya da abin da ya kawo bala'i, aka samu rikicin Boko Haram, kaga hanyar ba mu ta ba, haka ni ina goyon ba a tsaye da shi don a zauna shi mu gane wani manuwa yake da ita.
Baya ga dakatar da malamin daga ci gaba da wa'azi, gwamnatin jihar ta dakatar da makarantunsa har sai ta kammala bincike. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To a yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda wani binciken ƙwararru ya tabbatar da cewa nonon awaki ka iya kawo ƙarshen matsalar tamowa a ƙasar, la'akari da irin ɗimbin amfanin da ya ƙunsa ga jikin ɗan adam.
Jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo tare da haɗin gwiwar hukumar binciken noma da kiwo ta ICRISAT ƙarƙashin tallafin USAID ta Amurka ne suka gudanar da binciken, wanda ya gano wannan a sakamakon wani gwaji a garuruwa biyar na jihar Maradi. Dr. Abdulmuhaiminu da ya jagoranci binciken ya yi ƙarin haske.
Nonon akuya ya duka sinadaran da jiki yake buƙata wanda ya shahi ƙananan yara da mata masu ciki da mata masu ban nono, sinadaran da jikinsu yake so don ya kare su daga cututtuka kuma da fadawa a cikin tamowa.
Jihohin Tilaberi, Doso, Zindar da Maradi su ne inda tamowa har yanzu bata ja baya ba, kuma a jihar Maradi ne ta fi ta'azzara. Malama Umma Ma'azu na cikin waɗanda suka jaraba amfani da nonon awakin don magance wannan matsala.
Sai in tatso nonon nan na akuya za a sa sai in bashi. Da haka nan wannan yaro Allah da ikon shi wallahi bai san masassara ba. Ni na ce alhamdulillah shi yana yi.
Ita ma Safara'u mai juna biyu wadda ke amfani da nonon na awaki ta ce ta ga bambanci ƙwarai idan aka kwatanta da haihuwar da ta yi a baya.
In sha da safe, in sha da rana, in sha da azahar, in zana kwana kuma in sha.
Maraɗi dai ta yi ƙaurin suna wajen kiwon jar akuya wadda ba ta buƙatar kulawa sosai, sannan ta kasance mai yawan haihuwa da bayar da nono mai yawa, abin da masana ke ganin zai taimaka ainihin wajen fita daga ƙangin tamowa idan kowa ya bayar da gudunmawarsa. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Mai sauraro, kana tare da shirin Mazagaye Duniya, wanda ke dukufa ka'in da na'in wajen zakulo wasu daga cikin muhimman labaru kan lamuran da suka wakana a makon da muka yi wa bankwana domin bitar su daga nan sashen Hausa na RFI. A yanzu kuma shirin zai dora da tsallakawa Kamaru.
Inda direbobin tasi suka shiga tashin hankalin da ya sanya su rabka sallallami irin nasu bayan da mayaƙan 'yan aware da ke ikirarin kafa ƙasar Ambazoniya suka ba su umarnin cewa tilas ne fa su sauya kaloli ko launukan motocin nasu zuwa tutar su 'yan awaren, in ko ba haka ba su fuskanci hukunci zazzafa. Rahotanni sun ce ko a ranar Larabar da ta gabata sai da 'yan awaren suka ƙona tasi biyu masu launin ɗorawa na gwamnati bayan da suka fitar da fasinjojin da ke ciki. Muntari Hamisu mazaunin Bamenda ne ya ce lallai al'umma na cikin fargaba.
Lallai farar hula na tsaka mai wuya a nan birnin Bamenda da sauransu, domin a cikin fargaba suke a kowane lokaci. Da idan 'yan awari sun fito baka sanin abin da za su aiwatar. Shin sun fito ne su sace mutane saboda su tambayi kuɗi? Sun fito ne su kokkona motoci masu zirga-zirga, motocin haya kamar su taksin nan da sauransu, waɗanda suke da kalar ruwan kwai, domin aikin su kenan. Duk lokacin da suka fito zaka ji dai an samu wani abu dai na ta'asa, ko an saci mutane, ko an yi kone-kone, ko an kama wa'yansu. To kuma ba wanda yake sanin irin lokacin da za su fito, wajen da za su fito, a ranar da za su fito. Saboda hakan nan tsaka mai wuya dai jama'a suke ciki.
To makon nan na gab da karkarewa wani binciken masana kimiyya a Kenya ya gano cewar tsutsar da ke cinye abincin da ya lalace ka iya kawo ƙarshen matsalolin muhalli da robobi ke haddasawa. Wannan ci gaba da aka samu na zuwa ne a daidai lokacin da nahiyar Afirka ke fama da matsalolin gurɓatar muhalli da sharar roba ke haddasawa. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Binciken masanan na Kenya ya gano cewa wannan tsutsa ka iya cinye robobi, ledodi da sauran tarkacen da ke lalata muhalli. Binciken wanda aka gudanar da shi ƙarƙashin Fatiyan Barak Kamis, guda daga cikin manyan ƙwararru a binciken lafiya, ta ce lokaci yayi da ya kamata a mayar da hankali wajen magance matsalar ta muhalli a nahiyar Afirka ba tare da jiran kowace ƙasa ba. A wata hira da sashen Ingilishi na RFI, Fatiya ta ce ana amfani da waɗannan nau'in tsutsotsi wajen kamin kifi ko kuma ciyar da kaji ga masu kiwon su. Fatiya ta kuma ƙara da cewa don tabbatar da ingancin sakamakon binciken nasu, sun kwashe tsawon watanni suna baiwa tsutsar roba da kuma ledodi a matsayin abinci, kuma a haka take cinyewa kuma ta ci gaba da rayuwa.
To a Kenyar a ranar Alhamis da ta gabata, shugaba William Ruto ya sha alwashin kawo ƙarshen ƙalubalen tsadar rayuwa tsakanin 'yan ƙasar, matakin da ya ce tuni gwamnatinsa ta yi nisa wajen aiwatarwa a daidai lokacin da har yanzu wasu 'yan Kenyan ke adawa da ita. Ruto ya bayyana haka ne yayin jawabin da yi wa 'yan ƙasar a ranar Alhamis da ta gabata akan wasu muhimman batutuwa, ciki har da halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Our foreign exchange reserves
Asusunmu na ƙasashen waje ya samu haɓakar dalar Amurka biliyan 2.400, abin da ya kawo adadin ajiyarmu zuwa dalar Amurka biliyan 9.5, irinsa na farko a tarihi. Abin da zai ba da dama ga masu shigo da kayayyaki na watanni 4.5, irinsa na farko a cikin shekaru 10. Ƙoƙarinmu na samar da abinci ga jama'a na samun tagomashi. A yau, Kenya ta sayi kayayyaki sosai, cikinsu har da buhun masara mai kilo 90 har buhu miliyan 47 da ke ajiye a rumbunanmu. Muna da wake buhu miliyan 8.800 a rumbunanmu. Muna da alkama buhu miliyan 10.400 da kuma buhu miliyan 2.5 na shinkafa. A hankali muna gina ƙasar Kenya wadda iyalai za su daina damuwa ko kuma takaita damuwarsu akan inda abincinsu na gaba zai fito.
Need not to worry